Magana Sunusi Hafiz, wanda ake wa laƙani da Sunusi Oscar 442. To, akwai rayuwar da za ta kasance ba tare da matasa bane ba? Ai babu ita. Da abin da ake so a samu ci gaba a rayuwa, sai an saka matasa a gaba, domin su ne ƙashin bayan ci gaban kowace irin rayuwa. Wannan shine dalilin da yasa muke saka matasa maza da mata a cikin harkokinmu. Duk waƙa kowace iri ce muna yi, ba wacce muka ware ba ma yi, sai dai in ba waƙa bace ba. A'a, duk wanda ka gani da akwai abin da yake so a rayuwar shi. So duk wanda yake son fim zai zo inda yan fim suke, kuma zai cika ka'ida, mu kuma za mu yi mu'amala tare da shi da zarar ya cika ka'ida. A wannan ka'idoji su shugabannin fim zaka tambaya. Ni ban da alaka da shugabanci na masana'antar Kannywood, ni ma dan fim ne mai zaman kanshi, don haka wannan su zaka wannan tambayar. Yanzu mutum da aikinsa, malam mai tambaya, akalla ba ƙasar ba an tafi shekara 20 da wani abu ana abu guda ɗaya, ya kamata a ce jiki magayi ne mutumina. Ai an gurzu inda sabo an saba, sai dai kawai mun san cewa za mu tsufa da wuri ne, ko ba in ce mun tsufa din saboda aikin ƙarfi muke yi, shine dalilin. To, waƙa zaranta da yare, da kowane yare yana yin tawarwasa, barantana kuma rawa da ba ta da yare, kowa ya iya rawa, wanda ya iya da shi za a zo a yi, maza ko mata, ko bahaushe ko musulmi ko kristan, ko waye, wanda ya iya rawa idan aiki biyo ta kanshi za a yi a warwasa. Kansu wacce ne waƙa daga farko zuwa ƙarshe duk sun burge ni, domin ya ɗauki abuna da kaina. Gaskiya abin da nake so ba dole shi kowa yake so ba, amma ni da abin da na ɗauka nawa na kaina ina son shi. Kuma a wannan shekarun da kai lissafi, shekara 4 ko 5, duk wata waƙa da Allah ya sa ta yi hit, to idan ba ni na yi ta ba, to na sa hannu a cikin yinta. Wannan kaɗai na gode Allah, ba tare da wai alfahari ko jin kai ba. Tamil Nadu Concept shine kamfani na. Duk wanda ya ji wannan kamfanin ko ya gan shi a rubuce, to kamfani na ne, Tamil Nadu Concept shine. Thank you, ni ma na gode.
Ni dai sunana Babangida Suji, ni makeup artist ne. Wannan album na Awarwasa, Allah ya sa mishi albarka. Kuma aiki gashi nan dai kowa yana gani muna yin shi yana yin kyau. Awarwasa producer ne wanda ya kamata yana neman taimako, to mun zo dukkaninmu nan domin mu taimaka mai, domin shi production mutum bai isa ya yi da kuɗinsa ba ko da wani abu nashi, dole sai an taimaka mishi. Kuma wannan gidan TV mai albarka, wato Hijira TV, muna kallon program ku sosai yadda ya kamata. Allah ya ba wa kowa ƙarfin gwiwa. Kuma wannan album Allah ya sayar mana da shi yadda ya kamata. Allah ya ƙara mana albarkan wannan harka. Shikenan abin da zan iya faɗa.
Sunana Ismail Sa'id, wadda aka fi sani da Kifin Ezango. To, a wannan masana'antar ta Kannywood, ni cameraman ne mai ɗaukan hoto. Gaskiya dai akwai wata waƙa ta Garzali da shi da wata jaruma Momee Gombe. Ina son something dai, sunan waƙar Sahibata. Ina masifar son waƙa sosai, da kuma wata waƙa ta Hamisu Breaker wadda kowa ya santa, Jaruma. Ina son wannan waƙar da sauransu. Gaskiya waƙoƙin, yawanci waƙoƙin da muka yi mun samu nasara, kuma gaskiya ɗaɗɗaya ne waƙar da bana so gaskiya daga ciki. Gaskiya dai a wannan shooting ɗin da muke yi a yanzu, gaskiya ban sha wahala ba. Hasali ma shi jarumin wadda muke ɗaukansa a wannan waƙar mutumi ne mai yin barkwanci da irin rawansa na ban dariya. A cikin nishaɗi da walwala gaskiya na yi wannan aikin, na ji daɗi sosai. A gaskiya a daraktoci wadda na fi jin aiki da su mutum biyu ne. Ina jin daɗin aiki da su saboda me? Ni cameraman ne, DOP ne ni, director of photographer. A lokacin da nake aiki da wayannan daraktocin, Abu ɗaya ne, ina son ina aiki da director da ya iya abubuwa da yawa. In ina aiki da su, ina ɗaukan abubuwa da yawa, saboda wayannan abubuwan da nake ɗauka suna amfana na, ko kuma in ce za su amfane ni gaba. Gaskiya masu kallon mu, abin da nake so da masu kallon mu, don Allah, duk wanda ya ga mun yi aiki, aiki ya fito, aikinmu ba wai aiki. Ku yanzu masu kallo, idan kuna kallon mu, idan waƙa ta minti 3 ce, a wannan minti 3n kuke gama kallo. Mu kuma sai mun yi tun da safe, sai mun yi yini guda. Ina so a dinga mana uzuri, a dinga mana uzuri ga in aka kalli bidiyo ko ma yaya yake, a dinga ba mu wani credit ɗin, ko da ba a ba mu 100% ba, a dinga ba mu 70 or 60. Abin da zan iya cewa masu kallon mu kenan.
Assalamu alaikum. Sunana Jaruma a masana'antar. To, gaskiya aikin ba na wasa ba ne. Akwai wahala, amma dai raina yana so, in dai na ga sun yi, ina iya. Eh, ana kiran asalin wanda yake koyarwa, sannan kuma ana kiran wanda za su koyi rawa, wato 'yan background wanda suke zama a bayan. A'a, a lokacin da aka faɗi waƙa, a lokacin ake fitar da rawa, kuma kowa ya ɗauka da kuma sai mu masa. Eh, idan har waƙar rawa ne, ana iya ɗaukar kwana 2 ko 3 a ba su su je su cire rawa, muka zo location sai su yi rawar, sai mu ga mun yi ƙoƙari mun ɗauka yadda suke so. Jarumai suna da yawa, amma ni dai gaskiya da kowa da kowa ina jin daɗin waƙa da shi. Duk wanda ya gayyace ni aiki, ina iya ƙoƙari na in ga na yi masa abin da yake so. Shekara 3. Jaruma wanda wani mawaƙi ya musu ayi. Eh, baitin waƙar yana nan: ashe da rai nake son ki da fuska a kan ki ba za na daina kewa. Eh to, kowa da irin tunaninsa akan waƙa, amma ni dai kawai abin da tunanina ya bani, waƙar da zuciya. Akwai wani waƙa da muka yi da Garzali Nuru, Ba Zan Ci Amana Ba. Ina son waƙar nan sosai. Masu kallon mu ga Hijira TV, muna godiya sosai don ku ne jama'a, ku ne don ku muke, kuma muna ƙaunar ku kamar yadda kuke ƙaunar mu a duk inda kuke. Muna son ku sosai, kuma addu'an ku na zuwa gare mu. To masoyan mu, kun ga irin yadda muke shan wahala. Aiki ne ba na ƙarami, kawai dai muna yi kullum. Idan ka zo kana kalla, za ka ɗauka lokaci ne, a halin kuma ba haka ba ne. Kawai muna yi ne kaɗan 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 har mu zo mu haɗa shi sai ya zama kamar lokaci ɗaya. Ga irin dai wahalhalun da muke sha, kun gani. To masoyan mu, maza da manya da yara da mata, ina mai muku albishir, ku ci gaba da kallon tashar Awarwasa TV, za ku ci gaba da kallon shirye-shiryen kowane lokaci. Na gode, ta ku ce ina son ku.
Sunana Ishe Ɗan Baba, ni ɗan garin Plateau ne, Jos. Jos ake yin ta, gararruka da dama, inda aka samu location aka ga waƙan abin da ta bayar, za a tashi daga ko'ina a zo inda ya kamata a yi ta. Eh, za a ban waƙa in je me ya kamata a mata, a cire mata costume, a ciccira duk abubuwan da ya kamata a yi. A cire costume, a cire rawan da ya kamata a yi, a samu 'yan rawan da ya dace wanda ya kamata su yi waƙa. Eh, mix ake yi saboda a samu abin da ake so. Saboda muna ƙoƙarin mu cire abin da ba a taɓa cirewa ba gaskiya. Canji muke nema a al'amuran, saboda kullum ka duba bidiyoyinmu, kullum abu ɗaya ake yi. To shine muke neman mu samu canjin launi. Kuma in kuka duba wannan rawa da ake, za ku san an samu canji. To kai zan kai shekara 20 da ina ƙarami nake yi, gashi har yanzu na ɗan tasa. Ina da ubangida wanda gaskiya suna nan da yawa kaca-kaca. Eh, akwai. Ina da Ya'u FKD, ina da Dada, sai ɗayan kuma, ɗayan wato ni kenan. Abin da zan ce ma 'yan uwana choreographers, su tsaya in aka ba su waƙa su dinga kawo canji a koda yaushe, ba kullum a dinga yin abu ɗaya ba. Na daɗe ban choreographing ba, amma a kwanakin nan na choreographing waƙoƙi sun kai bakwai ko takwas ma. To in kuka duba sun Allah da za ku samu canji rikitu. Saboda kullum abu ɗaya na ga ake yi, shine na ce mu ma bari mu shigo da wani canji mu ga. Kuma Allah ya ba mu sa'a kan abin da muke.
Da farko sunana Anas B Gentle, wanda aka fi sani da Anas B. Ok, A matsayina na costumier, costumier nake yi, wato ba da kaya. A harkan fim gaba ɗaya, idan da duka ina yi. Ina yi a harkan fim, sannan ina yi a harkan waƙa duka. Eh, yanda ya danganta. Wani yakan zo a je a siya kaya, so ya siya kaya, a zo a babbashi, sannan kuma ya ba da abin da ya kamata. Wani shi kuma ciniki za ku yi kawai, kai za ka je ka kawo mishi kayan, sannan kawai ku zo ku yi aiki ka tafi da kayanka. Eh, shine kamar dai yanda na faɗa maka a baya, duka haka ne. Wani zai zo ne kawai ku yi lissafi, ka je ka mishi aiki, kai za ka siya kaya duka ka haɗa ka je ka mai. So shi kuma wani kawai biyan ka zai yi, kawai ka je ka mai. Duk yanda ya sauwaƙa, kowanne ana iya yi. Eh to, ita waƙar siyasa abin da ya sa ta fi wahala, ni dai ta fi mun wahala. Ko da wurin ninki, iya ninke kayan aka haɗa barka da shi, da yanda za ka haɗa colour ɗin abun, gaskiya aiki ne na gaske. Kamar jaruman da ka lissafa, kamar ni ne yanzu na zo ka kalle ni ka ce min, kamar dai yanzu a ce kai ne za ka yi waƙa, ka zo ka same ni, eh za mu yi waƙa, sai in kalle ka sai in ce waƙa nawa za mu yi? Sai ka ce min za mu yi waƙa biyu. Sai in ce to kuɗin ka 100,000 ne. Sai ka ce kai, 100,000 ya yi yawa, zan baka 50,000. To kaga wannan 50,000 ɗin ka riga ka kashe min jiki, ba zan iya yin abin da ni ma zai gamshe ni ba. Shi fa kaya na da wani abu, kaya ma akwai jiki. Gaskiya duk tsadar kaya, in fa jikinka ya zama bai karɓa, kowane irin kaya za a baka ba zai yi kyau ba wallahi. Wallahi ba za ka yi kyau ba. Amma in dai jikinka yana karɓan kaya, duk yanda aka ɗau kaya aka baka, wallahi sai ka yi kyau. Eh to gaskiya za ka rinka kallon wani abu kaman akwai jiki. Kamar yadda ka ji na ce maka jiki shine kowane jiki akwai irin kayan da yake karɓa. Ka gane? To shi sa yana da kyau gaskiya kana jarumi ya kamata ka gyara jikinka, wanda in aka kalle ka an san wannan jarumi ne. Ba wai sai an tsaya ana ta fama ba. Ka gane ai?